Da yammacin jiya Litinin ne yaran suka isa fadar gwamnatin jihar Neja da ke Minna. Da yake tabbatar da karɓar su, gwamnan jihar Umar Muhammad Bago ya ce.
Alhamdulillah rabbil alamin, mun gode Allah, mun gode mutanen Najeriya, mun gode mu shugaban ƙasar Najeriya, mun gode mu kwa da kwa da suka sa addu'a ciki da jami'an tsaro da aka samu na wannan yaran, mun karɓe su yawan mutum guda 100. Muna fata sauran ma ba da za su fito insha Allah.
To ko me iyayen yaran ke cewa yanzu da aka sako wasu daga cikin 'ya'yansu? Shugaban ƙungiyar iyaye da malamai na makarantar da aka sace yaran, Samuel Bala, ya bayyana cewa.
To, bayanin da yake ƙasa game da sauran da cewa za su ci gaba da kwato mana su a hankali a hankali, don ba lokaci guda za su ya fitar da su ba.
Shi kuma Michael Yohana ga abin da ya ce.
Akwai farin ciki den haɗe ne kuma da bakin ciki, saboda cikin yaran da aka sako akwai wasu yaranmu, akwai kuma wasu yaranmu da suka rage a can. Muna so da a ce dukansu ne aka sako.
Waɗannan yara 100 da aka sako su ne rukunin farko, kamar yadda gwamnan jihar ya ce. Nan ba da jimawa ba sauran da ke hannun 'yan ta'addan su ma za su kuɓuta. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.